إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون. يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون. ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين. إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء. قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون. من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون. إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا إن ربي على كل شيء حفيظ. ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدسة، ومهدستها بدعة، فإن كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار، أعاذنا الله وأجارنا من ذلك. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan gaisuwa da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu dama muka halarci wannan masallaci mai albarka domin sauraron karatun Alkur'ani. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mana wannan karatu a cikin mizaninmu. Ya Allah, muna roƙonka waɗanda ba su da lafiya, maza da mata, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, muna roƙon Allah ya ƙara mana lafiya. To yau muna 26 ga watan tara, wata na Ramadan, lissafin hijiran jakadan Allah maji daɗin Allah manzon rahama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda yau lissafi na da shekara 1442, ya yi muwafaka ya dace da lissafin wata na kalanda, watan biyar, wanda yau muna 8 ga watan biyar, ga watan yau 8 ga watan bakwai, watan biyar, wanda lissafin haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam mai shekaru 2000 da shekara 21. To da ikon Allah, kamar yadda muka saba a dukkan yammaci na wannan wata, muna gabatar da karatun Alkur'ani a wannan masallaci na Bilal. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mana wannan ibada a cikin mizaninmu. Jiya mun shiga farkon Suratul Fussilat, kuma mun sai kan aya ta 7, za mu tashi kan aya ta 8 in ba na manta ba. To kafin nan, domin Allah ya yi wata magana, to wannan aya dama kowa ya san kafiri baya ba da zakka. Wannan an san dama haka ne, shi kafiri a kafirinsa yake. To nan kuma Allah ke cewa wailun lil mushrikina, ko azaba ya tabbata ga mushrikai. Suwaye mushrikai in nan? Idan Allah ya ce allazina la yu'tuna zakata, su ne waɗanda ba sa ba da zakka. To kaga a ce wanda bai ba da zakka mushriki ne. A ina aka samu wannan maganan? A cikin Alkur'ani. Domin abin da yasa aka hada shi wanda baya ba da zakka ya shiga layin mushrikai, daga inda suran ta tashi, da Allah ya ce ka gaya musu ya Muhammad, Innama ana basharun mithlukum, ni dai ɗan adam ne kaman ku. Allah ya ce wa annabi ka gaya masu matsayinka, kai ba mala'ika ba ne, kuma kai ba aljani ba ne, kai mutum ne kamansu, kana magana da yarensu, komai kuna yi da su. Bambancinka da su, yuha ilayya, ka ce kai ana yin maka wahayi, sako daga Allah. Allah ya ce ka ce musu kaza, kazan na da kyau, su bar kaza, kaza bai da kyau. Wannan shine bambancinka da su. Annama ilahukum ilahun wahidu. Abun sani kawai a nan in sanar da ku, Allahnku shine Allah ɗaya. Allah ba biyu ba ne, Allah ɗaya yake tak. Saboda haka fastaqimu ilaihi, ku miƙa wuya ko ku daidaita zuwa ga Allah. Duk lamarin ku tattara ku miƙa zuwa ga Allah. Wastaghfiru, kuma ku nemi gafaran Ubangiji. To kaga inda ayin ya tashi kenan. Shine Allah ya ce to amma ka gaya musu fa wailul lil mushrikina, azaba ya tabbata ga mushrikai. Narkon azaba da banin azaba ya tabbata ga mushrikai. Da aka ce wailun bi ma'ana wata rijiya ne, ai shiddatul azab, banin azaba ya tabbata mai tsanani akan mushrikai. Shi wailun ana suka ce ai wadun fi jahannama, wata rijiya ne a cikin wutan jahannama. Ba komai a wani rijiyan min ƙai'in wadam, sai amai da jini, da jinin da ya garwaya da ɗiwa kenan ko? Wannan shine wannan a cikin wannan rijiyar wutan jahannama. Sa'annan kuma ga bala'in wuta wanda shedan karan kansa ma yana neman tsari da wannan wutan. To amma wannan wutan ba a ce da a sa kafiri kawai ba, sai aka ce mushriki. To ana mushriki wanda yake hada Allah da wani ne ake nufi? Mai bautan gunki ne, ko mai bautan dutse, ko mai bautan ranar? Allah ya ce a'a, ba da a ware maka shi a fili ka gane. Su ne wa'inda ba sa ba da zakkan dukiyansu, ai allazina la yu'tuna zakata, su ne wa'inda ba sa ba da zakka. Shi yana ganin ai shi musulmi ne, yana ganin yana sallah, yana ganin yana azumi, yana ganin matansa ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu nan ya saya, yana ganin sallan juma'a da shi ake yi, yana ganin idi da shi ake yi, komai na musulunci, amma kuma ga dukiyar bai ba da zakka. Allah zai to shi mushriki ne. A ce illan rashin ba da zakka ba ƙaramin illa ba ne. Amma kuma malamai na ta wa'azi, mutum zai zo ya same ka, ya samu malamai, a'a akarmaka Allah ya yi kaza, amma ba zai tambaya kan zakka ba, saboda kada a shiga gonarsa. Kuma idan Allah ya baka dukiyan zakka baka bayar ba ka mutu, annabi ya ce ba mace ka mutu ba yahudiyya au ba nasari au ba majusi, ko ka mutu ba Yahudi, ko ka zamanto ka mutu ba nasari, ko ka mutu ba majusi. To a cikin wa'innan guda uku, don Allah wane ne addini mai kyau? Duka babu kyau. A zahirance kai musulmi ne, amma a addinance a baɗinance kai ba musulmi ba ne. Zakkan ma nawa yake a cikin miliyan 1 ko da 200,000 ina gani ko da 70 ne da wani abu. Miliyan 1 ne ko miliyan 2 ne Imam? Miliyan 1 ko da 400,000 ko da 73. To don Allah ciki a kasa kashi 40 shine za a cire kashi 1 a bayar. Don Allah an girgiza wannan miliyan 1 da wani abu, wannan miliyan 1 ba taɓa shi ma ba. A cikin an aka kasa shi haka, zakkan ma ba zai kai naira 100,000 ba a cikin wannan kuɗin gaba ɗaya. Amma mutum zai iya ya saya kaya miliyoyi, zai iya kashe dubbai ma wanda bai kamata ya kashe masu ba, amma haƙƙin Allah sai ya gagara.
To saboda haka shine Allah ya ce to azaba ya tabbata akan wa'innan mutane wa'inda ba sa ba da zakka. Wa hum bil akhirati humul kafirun, ay hum kafirun. Abin da ya shafi lamarin lahira kuma Allah ya ce gaba ɗaya suna masu kafirce wani lamarin lahira. To kaga a ce wannan lamarin akwai abin dubawa. Yayin da Allah ya baka dukiya, ya kai na zakka, to samun zaman lafiyanka ne tsakaninka da Ubangiji ka ba da haƙƙin Allah. Idan ka ce ba za ka ba da zakka ba, kana ga dabaranka ne, idan ma Allah ya dama sai barka da dukiyanka can take yadda ka ga dama. Amma kana koma zuwa gaban Allah, idan Allah ya kama ka ba mai kwashe ka. Saboda haka zaman lafiyanka ne tun daga nan duniya, idan Allah ya hore maka ka ba da zakka. Kai manomi ne, kai noma ya kai na zakka, ka ba da zakka. Kai dan kasuwa ne, shekara ya zagayo dukiyanka kai na zakka, ka ba da zakka. Ka sai da gidanka ne, kai ba dan kasuwa ba ne, ka sai da gida ka canza gida, kuɗin ya kai na zakka, ka cire haƙƙin Allah ka je ka sai wani gidan. Malaman sun yi ittifaƙin kan wannan. Za ga mutum ya sai da gidan miliyan 3, miliyan nawa, kuma ba ɗan kasuwa ba ne. Kuɗin ya zo maka ne a lokaci guda, to aka ce akwai zakka kanka, sai ka cire hakkin Allah kafin nan ka yi da maka sauran kuɗinka. Imam sai a yi tawagan mutane kan wa'innan. Za ga mutum ya sai da gida miliyoyi, wani ya canza gida, ba za ka je ya zakka ba. Idan gida na zaune haka ko sun kai 100 ne babu zakka. Amma ran da ka sai da gidan, dama kai dama ai ba zakkan kake ba dama. Yau Allah ya maka dukiyan zakka, ka sai da gida, wannan halal ɗinka ne, to za ka cire hakkin Allah ciki. Sannan sauran ka je ka sai abin da za ka sai da shi. To ire-iren suna nan da yawa. Za ka ga manoma an yi ga mutum ya yi masara buhu 100 kaza, ya yi wake buhu 100 kaza, ya yi dawa kaza, ya yi kaza, ba za ka je ya zakka ba. Ya Allah zai bar mu. Dama daga cikin alaman tashin alkiyama kin fidda zakka. Allah sai ya sanya bala'i akan mutane. Za ga mutum ɗaya zai laifi a anguwa, iman idan Allah ya aiko da bala'insa sai shafi mutanen anguwan gaba ɗaya. A aya ne a cikin Alkur'ani, ina gamba na manta ba, na cikin suratul Anfal ko? Cikin suratul Anfal. Kar ku yi tsammani idan fitinan ta sauka za ta sai ne kawai akan wanda yi. La tusibana allazina zalamu minkum khasatan. Allah ce ba haka ba ne, za ta shafi mutane da yawa. Yanzu misali yadda aka samu yanayin rayuwa, da aka samu wannan lamarin, mutum ɗaya ne ya jawo wannan lamarin, ko 'yan kaɗan daga cikin 'yan ƙasar Najeriya, tsadan kayan rayuwa, ba ma Najeriya ba, har wasu ƙasashen. Ba za ka ji ga ƙasar da aka ce a'a ba su da wannan matsala, ko akwai su? Ko ina ana kukan wannan lamarin. Yau da za ka je Nijar, za ka yi suna kukan irin wannan matsalan ta tsadar rayuwa. In da ka je Dubai ma, duk inda za ka je a duniyar nan haka take. Kuma kar mu yi tsammanin cewa a'a nan gaba zai gyaru in ba mu gyara halayenmu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza zahabna naltamisa izzatu min ghairina zalalna. Har idan muka ce za mu bar Allah mu je mu nemi ɗaukaka a wurin wasu, to za mu daɗe shiga cikin kaskanci da wahala. Annabi yake cewa idza tabayatun bil ina, idan kuka fara kasuwanci irin na ina, manzo Allah ya wannan hadisi fa, wa akhasumul aznab al baqara, kuka kama bin kiwo dabbobi kuna ta kiwo, wa raditum bi zar'a, kuka yi da kuma da noma, damuwar mutum gona wannan kiwo, wa taratumul jihada, kuka bar jihadi, kuka bar taimakawa addinin Allah, sallallahu alaikumul zilla, Allah ne sanya muku mene kaskanci a kanku, la yanzi'ha, Allah ba zai cire ba hatta tarji'u ila dinikum, har sai in kun dawo kan addinin Allah. Yanzu wanne ne ba a yi? Idan ka je ka samu manoma a ƙauye, wallahi da zarar ruwa ya faɗi ya koma gona yana aikin gona, sallan azahar la'asar a jami'i kan ba da shi ba. Haka na faruwa. Wani ma mai ƙoƙarin kenan a gonan sallan ya bari, lokacin sallan ya bar aiki yayi sallan. Wani ya zo gidan zai hada maka duk a dunkule.
Ina makiyaya? Kaga mutum ya tafi bayan dabbansa, bai damu da kiwo ba, lokacin bai damu da sallah ba, lokacin zakka in ya zo ba zai fita zakka ba, kuma yana ce shi musulmi ne, amma kuma a baɗinance, a addinance ba musulmi ba ne. Domin Allah ya ce su ne wa'inda ba sa ba da zakka, kuma sa'an abin da shafi lahira ba sa imani da lahira. Domin wanda ya yi imani da tsayuwansa a gaban Ubangiji, Allah ya ba shi dukiyan zakka, zakkan zai ba da. Ko ba da zakka ba? A ce daga cikin sharuɗan rashin ba da zakka akwai rashin iman da ranar tashin kiyama. Domin haka Allah ya faɗa cikin Alkur'ani, ya ce allazina la yu'tuna zakata, su ne wa'inda ba sa ba da zakka. Na gaba, wahum bil akhirati, abin da ya shafi lahira, Allah ya ce hum kafirun. La ilaha illallah. Haka sun kafirta ma gaba ɗaya. Komi sallansa, komi azuminsa, wallahi in baya ba da zakka, a wajen Allah wannan mutumin kafiri ne. To ina amfanin kana sallar, sallanka bata karbo ba? In ka ce kuma ba za ka yi sallan ba, kuma kana yi kuma ba a karɓa, in ka ki kuma bala'i. To ya kamata sai mu gyara. Idan Allah ya hore maka dukiyan zakka, ba da shi, haƙƙi ne Allah, ba naka ba ne. Da Allah ya ga dama, abin da ka mallakan duk a dare sai su ƙone. Ko wani bawan Allah an biya masa kuɗin kujeran Makka. Da aka biya masa kuɗin kujeran Makka, sai ya ce, "Alhaji, ni kuɗin nan da an bani ne saboda mata na da ciki, ana bi na bashin dubu nawa, ana bin shi kaza, kuma yana gidan haya, a bashi kuɗin." Alhaji ce haka? Ya ce eh. Alhaji sai ɗauki kuɗi ya bashi kuɗi. Kaga bai tafi Saudiya ba, ya ɗaura kuɗi a leda ya kawo gida ya iji. A daren ɓarayi suka ɗauki kuɗin cap. Kaga babu rabo, ɓarayi sun ɗauki kuɗin. Allah kenan ai. A shi dama ba abin shi ba shi, a sai matan babu ciki na haihuwa, kawai yayi ne don a bashi kuɗin yayi wani damuwa da shi. Allah ya to bari mu gwada maka. Falamma afasuna, ko Allah shi yayin da suka fusatar da mu, famtakamnahum, sai muka kama su. Wannan ma shi ma kamu ne aka mishi. Kana wasa da addinin Allah? Allah ya kiraye ka, ya baka dukiya, da a biya kuɗin kujeran Maka, za a maka da ka bar ma iyalanka, ka ce a kai ana bin ka bashi, ka yi ƙarya. Allah sai ya aiko da barayi. Wallahi dare aka ɗauki kuɗin cap aka tafi da shi. Yanzu ya dai liman zai iya da ya sani. Eh, to kaga wannan ma alama duniya kenan fa. Yace da ya sani da ya tafi. To kuma ina kuma ga shi dan wuta ranar kiyama? Eh, satandama in rahilta bi ghairi zadin wa tashka iz yunadika munadi atarda an takuna rafika qaumin wa hum zadu wa anta bi ghairi zadin. Haka duk wannan nadama ne zai zo yayi nadama yayin da idan aka je gaban Allah ana raba aiki na alkhairi, a ce wani bai da shi, kaga dole nan zai yi nadama. Ka zo gaban Allah babu guzuri, ai akwai nadama. Saboda haka kaga a ce idan Allah ya hore maka dukiyan zakka, ka ba da zakka, musamman ga wata mai daraja. Akwai marayu da yawa a unguwan nan, akwai marayu da yawa a gwandaran nan, ko ba su nan? To don Allah akwai gwamnati da ya kula da su ne in ba mu ba? Yau kana ganin kana da shi za ka yi ma yaranka su ga dama, gobe kana iya ka zamanto kai ma baka nan a duniya. Haka yara sun dawo marayu. Saboda haka idan muna son ɗaukaka, muna son ɗaukaka, to mu dinga taimakawa marayu. Akwai marayu da yawa. To shine Allah yake cewa innal ladhina amanu. Kaga nan kuma sai Allah ya ware da jin sunan wannan kalmar ma a mai daɗi ne a ce mu wane kana da imani, wallahi zaka ji daɗi a ranka. A bakin a ce baka da imani. Ina Allah ya ce innal ladhina amanu, amma kaga masu imani, sai zo da inna harfu tawkid, inji malaman nahau. Tabbas lallai kaga masu imani. Allah ya ce wa amilu salihati, suka yi aiki na ƙwarai, ga imani kuma ga aiki na ƙwarai. Allah ya ce lahum ajrun ghairu mamnun, suna da lada ranar gobe kiyama a gaban Allah.
Wanda wannan ladan sawaban in baya yankewa, kullum kawai gudana yake ta yi kawai. Dan aljanna in shiga aljanna babu fita, ko akwai fita ne? Kaga ghairu mamnun kenan. Kuma kullum ana ta kara masa ni'ima, ni'imar yau daban, ni'imar gobe daban, na kaza daban. Kuma inda aka maka abincin ma a aljanna, yanda Allah ya faɗa ko wa utubiha mutashabiha, haka ne za a zo da abincin suna kama da juna, wannan na kama da wannan. Kai, wani abin sai Allah. Amma kana kai bakinka sai ka ji kowa da irin ɗanɗanonsa. Ka san ɗan adam, innal insana kana ajula. Ana kawowa, idan ya ga an zo an jera, wannan na kama da wannan, ya ce a'a, ai wannan abincinmu ne ko min qablu, tun can ai ɗazun an kama irin shi. Kaga sai a'a, sai ka taɓa ka ji. Lokacin mala'iku suna rarrashin, suna lallaban ɗan aljanna. Kai, aljanna akwai daɗi malam. Idan ka shiga aljanna ba za a barka a siffanka haka na ya mutsatsai ba, za a mai da kai asalin siffa na ɗan adam can su annabi Adam. Domin aljanna ba za ka shiga da yunwa ba, za ka shiga ne dama a duniya ka matsa cikinka, a duniya ka danna zuciyarka, a duniya ka bi Allah. Domin annabi ke cewa a duniyatun sijilul mu'min, haka ne, duniya takunkumi ne ko kurkuku ne nawa na mai imani, wajannatul kafir. Kai a duniya in kai zaka ji an ce maka za haramun ne sai ka dawo, zaka ce maka za haramun ne sai ka ja. To haka ka daure kanka, ka bi dokan Allah, kana shigan aljanna Allah ce kulu wa sharabu hani'an bima aslamtum fil ayamin khaliya. Allah ce ku ci ku sha aljanna yau kan gwargwadon irin abin da kuka aikata a can baya a duniya. Kaga aljanna za a zo da abinci, wannan yana kama da wannan, wannan ya kama da wannan. Allah ka ba mu aljanna, Allah ka kai mu aljanna. To shine Allah ya ce suna da lada wanda wannan lada bai yankewa. Allah ya ce kulka ce masu a innakum la takfuruna billazi khalaqa arba fi yawmaini wa taj'aluna lahu andadan. Allah ya ce kai, ka gaya masa ya Muhammad, wannan Allah yana magana da annabi Muhammad, maji daɗin Allah, masoyin Allah, wanda shine shugaban halittun duniya gaba ɗaya, wanda ba a taɓa yin ɗan adam kamar shi ba, kuma ba za a yi ba daga kansa, kuma babu wani annabin Allah. Allah ya aiko shi zuwa gare mu. A ina aka same shi? A garin Makka. Kafiran Makka ba su bar shi ba, suka sa shi a gaba. Allah ya ce to ka bar Makkan ka dawo Madina. Ya bar Makkan ya dawo Madina, ya zo tara kuma ga munafakai a garin Madina, su ma ba su bar shi ba. Ka san illan munafiki ya fi illa fiye da kafirin da ya bayyana kafircinsa. Haka malaman lugha ma suka faɗa. Idan aka duba akwai littafi a Nususul Adabiyya wanda ya kawo ya zuba ya faɗa illan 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 munafiki. To a Madina ba su bar shi ba, ga Yahudawa Madina ba su bar shi ba, ga kafiran Makka ba su bar shi ba. Ka duba kuma manzo mai daraja. Shine Allah ya ce kai lalle mu inna lanansuranna rasulana wallazina amanu fil hayati dunya. A can baya ko Allah ya ce lalle mu za mu kare annabinmu, za mu kare annabinmu, za mu taimaka masa bin nasarati ala a'daihi, da nasara akan abokanan gabansa. Allah ya ce wallazina amanu, da kuma wanda suka yi imani ma'ahu tare da wannan annabin fil hayati duniya, tun daga na rayuwar duniya. A ce mai imani akwai daraja a wajen sa, a wajen Allah. Ina Allah to yanzu ku kulka ce masu, musamman ga su mutanen Makka wanda aka aiko annabi a cikinsu, a garinsu, sun gan shi, ya gansu, sun tambaye shi, ya ba su amsa, me musulunci ya musu bayani. Suka ce kai mun ki ba, mu ba za mu yi musuluncin kan nan ba. Shine Allah ce yanzu suka gaya musu za su kafirce ma wanda ya halicci sammai da kasai, wanda ya wannan halitta za ku kafirce masa.
Billazi khalaqal arda fi yawmaini, wanda shine ya halicci kasa a cikin kwana biyu. Ka duba irin faɗin sama da kasa malam. Ka ɗauki mota daga nan za ka yi dogon tafiya, bai zaba kore kasa ba. Za ka yi tafiya ne a duniya, kana ta tafiya har inda manka zai kare. Sa'an nan ka ce za ka tone rijiya a gidanka ko bohol a gidanka, ba a yi sa'a kure kasa ba. Amma a kwana biyu Allah ya yi su. Kaga kuwa idan aka ce a bauta masa akwai jayayya? Kaga ba mu da jayayya. A cikin kwana biyu Allah ya yi wannan aiki don a gwada mana matsayin Allah. Ai ɗulu kulli yawmin alfa sanatin. Amma kwana biyu in fa ba irin kwana biyu namu ba ne fa. Kowane wuni ɗaya, tsawon kwana ɗaya yana matsayin shekara ɗaya, shekara 1000 ne. Domin an ce alfa sanati, wuni ɗaya yana matsayin shekara nawa? Shekara 1000. Haka dai ba mu dubu nawa kenan? 2000 kenan ai ko? A shekara 2000 misali a irin kwanakinmu na yanzu Allah ya sama da ƙasa a irin kwanakinmu na yanzu. Amma shi Allah fa idza arada shay'an ko an yakuna lahu kun fayakun. In ya ce ma abun kasance ko zai kasance, zai iya yi ma a sakan guda. Wannan mai sauƙi ne wajen Allah, ba zai gagari Allah ba. To a ce wanda zai yi wannan aikin a kwana biyu shi ya kamata mu kaɗaita shi wajen bauta. Idan aka ce ga dokansa to ya zamanto ba mu da ja. Sami'ina wa ata'na, mun ji mun bi. Kar mu yi irin wa'incan mutane, sami'ina wa asaina. Don da aka yi alkawar da su a cikin littafin Attaura, aka ciro dutsen tsuris bisa kansu, suka ce a'a wa ataina, sami'ina, mun ji za mu bi. Aka tabbatar suka yadda, suka ce mun yi alkawari. Ana tsaukar da dutsen suka ce wa asaina, mun saba, ba za mu biya. To haka za mu yi. Ga mu da littafi, ga mu da Qur'ani wanda za mu karanta. Abin da ya shiga mana duhu a addini mu shiga Qur'ani, in ba mu gane ba ga hadisi, ga fikihu. To me kuma Allah bai mana ba? Wata irin ni'ima ne wanda Allah bai yi mana ba? Kai dan adam, kai musulmi wanda ma kana tinkawa akwai Qur'ani wanda Allah ya ce wa ma faratna min kitabi shay'in, babu abin da muka bar shi a cikin littafi, komai mun yi bayanin sa. Na ce to yanzu da ku kafirci wanda shine ya halicce sama da kasa, yayi wannan halitta, bai nema gudumawa wani ba, bai nema taimako a wajen wani ba. Mimma ta'uduna yawmal uhudi wa yawmal isnain, a yawmal ahadi wa yawmal isnain. Yayi wannan halittar sama da kasa, ya halicci sama, ya halicci kasa, musamman ma halittar kasa. Yace yayi ne a kwana biyu, daga ranar Lahadi zuwa ranar Litini yayi wannan halitta. Amma kowane wuni ɗaya yana matsayin shekara nawa? Shekara 1000. Mimma ta'udduna, na daga yadda muke lissafin shekarunmu. Wa taj'aluna lahum andadan, yanzu za ku sanya wa Allah kishiya, abin tarayya, ku jingina gunki, kuna neman tabarruki a wajen gunki, kuna neman ɗaukaka a wajen gunki. Allah ya ce kar ku yi haka. Allah ya ce ka gaya masu, in ma arzikin ake nema, in ma matsayin ake nema, in ma ɗaukakan ake nema, in ma sunan ake son a yi, to ka nema a wajen wanda yi wannan aiki. Duba sama fa malam, duba sama, irin girman sama, duba irin faɗin sama, duba irin nisan sama, duka Allah ne ya yi su. Duba irin itatuwan da ke cikin duniya, duba irin ababuwa dai halittu daban-daban wanda ka gansu da wanda ma baka gansu ba, da wanda ka taba jin sunansu da wanda baka taba jin sunansu ba, duka Allah shi yayi wannan. To ashe ya kamata mu kaɗe tashi wajen bauta, kada mu yi shirka da shi. Allah ce zalika rabbul alamin, wanda ya wannan aikin shine ubangijin alam. Alam ba za a gane ma'anan fassarar alam ba sai ka koma nan can can cikin Alkur'ani, suratul Fatiha. In ka ɗauki tafsirin Ibnu Kasir za ka ji ana ware a ɓangaren alam alam alam, za ka san a shi Allah shine wanda ya komai. Rabbil alamin, ubangijin talikai, Ubangijin kowa, shi ya yi wa'innan ababuwan, ya yi saman, ya yi ƙasan, ya yi duwatsun, ya yi itatuwa, ya yi abin da ke ciki, abin da ya waƙa a ya waƙa. To ashe shi ya kamata mu nemi matsayi a wurinsa, shi ya kamata mu kaɗaita shi wajen bauta, kada mu shirka da shi wajen bauta. Saboda haka Allah ya ce mene? Domin mun samu bakon malami Imam, bari mu kara aya ɗaya tun da ɗan sauran lokaci, daga nan sai mu aya biyu, bari mu kara.